Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tare da Alkur'ani, a shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, a cikin jerin shirye-shiryen da take gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan. Kamar kullum, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri, kuma muna tare da Hujjatul Islam wa Musulmi Sheikh Anas Abdallah, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin shirin. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Barka da sake kasancewa tare da mu.
Yawa, to muna godiya sosai kuma muna gaisuwa.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba a shi shirin, wato shiri ne da yake zuwa muku a cikin wannan watan na Ramadan, wato shiri na tafsiri na wannan sura mai albarka, wato Suratul Insan ko kuma Suratul Dahr, kamar yadda malamai suka faɗa. Insha Allah zaman makin da suka gabata mun ji muqaddima da sauran bayanai. Insha Allah yanzu za mu koma wajen malam domin mu shiga wato abu na gaba kenan. Na'am, akramakallah. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Malam Mustafa, A zaman da ya gabata mun ɗauko bayanai akan wasu fa'idoji da muka ambata wanda suke da alaƙa da ita wannan sura ɗin.
Akramakallah.
Kaman kyautatawa wato ribataccen yaƙi, ko da ana niyyar
Haka ne. Za a yanke mai hukunci.
Yawa, hukuncin kisa ne akan shi. Da kuma da muka yi magana akan cewa wato ainihin mutane da yawa tunanin da kuma tsoro na ranar alkiyama to yana sanya su su ringa aikata ayyuka nagari. Kuma wannan ba wai abu ne wanda yake salbi ba. Wato ainihin ba abu ne wanda za a ce mara kyau ba. Abu ne mai kyau. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala da kanshi Alƙur'ani yakan kwaɗaitar da ni'imomi da rahama da aljanna da sauran abubuwa da suke da alaƙa da waccan duniya ɗin na na'ima. Sannan kuma yakan tsoratar da azaba da jahannama da dai sauransu. Saboda me? Shi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci ɗan adam, to dama ya san me ya halitta.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne yake iya jagoranta shi tunda shi ya halicce shi.
Gaskiya ne.
Kamar wanda ya ƙera mota ne. Kaga ba wanda zai zo ya baka yaya za ka yi amfani da ita lami lafiya fiye da wanda ya zo ya ƙera ta.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa sosai.
Duk inda mutum ya kai ga ilimi, wala Allah za mu iya faɗin wannan magana ɗin cewa komin ilimin mutum, idan wancan da ya yi ta, ai kaga ba zai yiwu ba shi kuma ya zo ya fi shi saninta ba.
Gaskiya ne, ƙwarai.
To haka ne kwatankwacin za mu iya kwatankwatawa Allah, za mu iya wato ainihin kwatantawa kan cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci ɗan adam, to ya san abin da ya halitta, kuma shine idan ya bashi abubuwan da ya kamata ya tafi a kansu, to in ya bi to zai tsira, sannan kuma in ya aikata sabanin haka, wato bai bi ba, to zai halaka.
Gaskiya ne.
To shi yasa yakan tsoratar kuma yakan kwaɗaitar. Daga cikin waɗannan wato ainihin nuktoti ɗin da za mu iya faɗa, kamar yadda muka ce, nuktoti ne akhlaqiyya da kuma na zamantakewa. Su Ahlul Baiti alaihimus salam, za mu ga wani darasi a wurinsu mai muhimmanci da muka faɗa ɗazu kan cewa shi ribatacce ana masa ihsani.
Na'am. Ma'ana ana kyautata masa.
Yawwa.
Ko da za a yanke masa hukunci misali.
Ba wai zuwa Yawwa. Kaga da yawa akwai wasu halaye namu na mutanenmu wanda za a gansu halayen akwai abin da ya haifar da su. Amma kuma in ka duba umƙinsu, wato zurfin abin, za a ga cewa ba su da, za mu iya cewa ba su da kyau. Ɗaya daga cikin Ɗaya daga ciki shine rashin kyautatawa ga wanda misali aka ce mai laifi ne.
Haka ne. In aka ce wane mai laifi ne, ma'ana za a yanke masa hukunci ko wani abu dai, za ga akwai abubuwan da suke ba na musgunawa da sauransu.
Yawwa. Misali mutum ne wanda yake abu ne wanda yake bayyananne, kowa ya sani, mutum ne ya zo ya sata.
Na'am.
Ko?
Haka.
To da ya sata aka fara ihu, sai aka je sai aka kama shi.
Aka kama shi.
Me yake faruwa?
Ƙwarai.
Kaga wancan ya doke shi, wancan ya harbe shi da abun dutse, wancan ya kaza da sauransu, ko a yi ta yawo da mutum a gari.
Ƙwarai kuwa sosai. Sosai. Kuma a ɗaura mutum.
Ko a ɗaure shi da sauransu.
In cikin dare ne har gari ya waye komai sanyi.
To kaga a shar'ance, shari'a ta addini da hatta shari'a ma ba ta addinin ba, ya ga ba wannan ne hukuncin shi ba.
Na'am. Gaskiya ne sosai.
To kaga yanzu kamar shi yanda ya zo ya sata yana da laifi. To kai ma yanzu ka zo kai wannan abun, kai ma kana da naka laifin sosai.
Kana da laifi. Sosai, sosai.
Tunda yanzu daga kama shi zaka je ka miƙa shi ne, za a yi masa hukunci.
Tunda kai ba hukuma ba ne.
Kai ba hukuma ba ne, ba alƙali ba ne ba kai.
Ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai sosai.
Alƙali shine kaɗai ya isa ya zo ya yanke masa hukunci, sannan shi kaɗai ya isa ya ce a je a zartar da wannan hukunci ɗin.
Ƙwarai kuwa sosai.
Saboda haka sai ka ƙyale alƙali ya yi nashi aikin, kai ka yi naka na kamawa.
Na kama shi, eh sosai.
Shikenan. Ko? Duk da a wasu ƙasashen ma yanzu kama ma kai ba aikinka ba ne.
To ka ji.
Illa iyaka kawai kai dai ka buga wa police ka ce kawai ga ɓarawo nan a guri kaza da sauransu.
Eh. Sosai.
In dai ba ko abin ya kama da karan kai ƙila zai iya maka lahani da sauransu ba misali.
Haka ne.
Wannan daban.
Haka ne. Wannan daban, wani abu ne daban shi.
Eh, amma akwai masu kama shi kuma za su kama shi. To ta iya ma ƙila ka je ka kama shi wani wurin a cewa shi ka kama.
To ka ji. Ma'ana reshe ya juye da mujiya ma in ba wasa ba.
Eh mana sosai, kai ma yanzu ka yi laifi, shi yana nan da laifin shi na sata ko tsallaka a gidan wani ko shiga shagon wani. Amma kuma kai ma yanzu ka yi laifin da ba a saka.
Wannan shine ake cewa in baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama ka.
Eh, shi zai kama ka.
Sosai.
Ka gani? To irin wannan shine za ka ga mutanenmu, ɗaya daga cikin darussa shine idan muka ɗauki Al-Imam Amirul Mu'minin alaihi salam.
Ƙwarai kuwa. Alayhi salam.
Lokacin da la'anannen Allah Ibn Muljam ya zo ya sare shi da takobi.
Na'am.
A daidai wannan yanayin kaga Imam Ali alaihi salam ba a take a nan yayi shahada ba.
Alayhi salam. Ƙwarai kuwa.
To aka kama shi wannan yawwa, da aka kama shi aka tsare shi.
Ibn Muljam ɗin.
Da aka kawo wa Imam Ali alaihi salam madara ko nono ya sha, ya rage, ya ce a bashi.
Allahu akbar. Ka ji ihsani kai.
Tunda dama yana jira ne, zaman jira ne. Idan ya rayu bai yi shahada a wannan lokacin ba, tunda shi ne Hakim, shi ne alkali a lokacin, zai yanke mai hukuncin da ya yi daidai da shi.
Shi kenan za a sake shi. Haka ne.
Amma kuma idan ya yi shahada, kaga shi ne ya kashe shi, sannan sannan za a kashe shi.
Shi ma za a kashe shi.
To a wannan hala ɗin da Ibn Muljam yake a tsare, ana Imam Ali alaihi salam ya yi wasiyya da a kyautata masa har zuwa lokacin da a gani wani hukunci ne zai hau kan shi.
Allahu akbar.
Ka gani?
Na'am.
Kaga wannan shine me?
Gaskiya ne.
Shine kiyaye dokoki da ajiye kowane abu a mahallin shi.
Wannan kyautatawa. Haka ne.
Wani ne sarki ne kai ne na farko dai dama mutum shine imami. To wannan mu ajiye shi imami, wannan dama mas'ala ce ilahiyya kuma ma'anawiya da sauransu.
Haka ne. Haka.
Ma'ana ina so in ce ne mas'ala ce ilahiyya wadda dama Allah subhanahu wata'ala ya ba Imam Ali alaihi salam tun kafin ya zamanto yanzu shine khalifa na huɗu a jerin khalifofi da suka gabace shi.
Na'am. Na'am.
To
Tunda shi imami ne.
imami ne dama.
Sosai, dama imami ne.
Yawwa, to yanzu sai ya zamanto shi kuma khalifa ne, hukunci yana hannun shi.
Yana hannunsa sosai.
Yani gwamnati da hukunci gaba ɗaya suna hannun Imam Ali a daidai wannan lokacin.
Yana hannunsa.
Sai mutum ya zo ya kawo ya sare shi da niyyar mi zai kashe Imam Ali alaihi salam.
Ya kashe shi. Salam.
To ya kake tsammani, Malam Mustapha, a wannan zamani a yanzu?
Gaskiya ne. Akramakallah. To ai ba zai bar masallacin ba ma sai bare.
Yawwa, ka gani?
Ƙwarai kuwa sosai, kashe shi za su.
To amma me, na'am, ko da misali muƙaddara ya yi shahada a take ana. Ai kaga hukuncin ba mutane ne za su yi ba.
Ya ina.
A'a, kama shi za ku yi, ku kawai ku kama shi.
Ƙwarai kuwa.
Ku tsare shi, alkali ya zo ya masa hukunci, saboda wannan abu da kai shaidu ga suna yanzu ma dama ba a buƙata tunda a gaban kowa ne a masallaci.
Sosai. Sosai. Ƙwarai kuwa sosai.
Ko?
To amma kaga abin sai a hankali.
Haka ne.
Na'am, wasu gurare ɗin kamar yadda muke faɗa za ga ana kamantawa, amma dai wasu
Amma yanzu ne yanayin yake kasancewa wani iri daban wanda za ga su ma hukumomin in an kama an kai ba hukuntawa suke ba. Za ga abubuwa ne dai ƙarinoni daban daban da suke faruwa sosai.
Eh, dama na faɗa nake cewa akwai abin da ya sabbaba daga farko. Dama shi yasa na faɗi wannan kalma ɗin cewa duk da akwai abin da ya sanya suke yin wannan su mutanenmu.
Ƙwarai.
Misali yanzu me yasa mutanenmu in sun kama ɓarawo suke mai irin wannan abin?
Hukunci sai su ɗau hukunci a hannunsu sosai ba za a hukunta shi ba.
Saboda sun san wala Allah in sun kai shi bayan ɗan lokaci in mutumin da aka sani ne ma na gari kila za ga ya dawo ya ci gaba da rayuwar shi.
Ƙwarai kuwa sosai. Musamman in yana da ɗan ɗaurin gindi haka, aka ɗan biya wani abu sai a sako shi sosai.
Yawwa, ka gani? To ka gani tunda mutanenmu za ga har kisa mutum ya yi amma kuma gashi nan kuma yana yawo.
Ƙwarai kuwa. 'Yan watanni zai yi kawai ya fito shi kenan.
Shikenan hukuncin ya ƙare ne ba a yanke masa ba menene?
Ƙwarai.
To yawwa, ya aka yi dai Allahu a'lamu dai misali, ka gani?
An biya kuɗi ne ko meye da sauransu.
To irin wannan menene, me yasa muka kawo wannan?
Na'am.
Saboda mutane su ringa mallakar kansu. Na'am, wani lokacin hukunta muku ake bayan da za ku yi da gaske.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa sosai.
Kaga yanzu kawai misali mas'alar sace-sacen waya ɗin nan, kana tafiya an zo an fizge ma waya
Ko ya zaro wuƙa an ce kawo ko ka bayar ko a luma maka ita sosai.
ko kuma an zaro wuƙa an ce ka ba da. Yawwa ko yawwa. To kaga wannan idan mutane suka ga babu wani wanda zai zo ya magance musu wannan matsala, to daga ƙarshe dole za su ɗau wannan hukunci a hannunsu.
Ƙwarai. Ai akramakallah abin da suke yi kenan.
Kuma yawwa, wannan kuma ba mun ce wai abu ne mai kyau ba, amma dai masu mas'uliyancin wannan abun su ya kamata su magance wannan ta hanyar kamawa da kuma hukunta irin waɗannan abubuwa ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma in dai suka bari shi kenan kawai abin ya lalace ya zai ci gaba da taɓarɓarewa.
Yawwa, in dai suka bari to dama ɗabi'a ce ta ɗan adam wannan. Kawai in dai har ku a matsayinku na mahukunta ba za ku ɗau mataki ba, to daga ƙarshe idan aka kai su iya wuya kamar yadda Bahaushe yake cewa, to za su ɗauki mataki da kansu.
Ƙwarai kuwa sosai.
To wannan dai su ne 'yan muƙaddimomi Malam Mustapha a taƙaice akan ita wannan sura mai alfarma ta Suratul Dahr, wanda insha Allahu da wannan ne za mu zo mu shiga cikin tafsirinta inda za mu fara da Bismillahirrahmanirrahim.
Na'am akramakallah, eh. Na'am. Na'am. Eh sosai. To ai mubasharatan muna iya shiga akramakallah saboda muna da ɗan lokaci sosai.
Yawwa, muna da lokaci kafin mu je hutu ko?
Eh sosai, eh sosai.
To shikenan. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗaya daga cikin wato ainihin ayoyi waɗanda maganganu da yawa sun zo a kansu ita ce Bismillahirrahmanirrahim.
Na'am.
Saboda na farko dai kowace sura tana farawa da Bismillahirrahmanirrahim banda Suratul Tauba ko daga farkonta.
Da bismillah. Haka ne, eh sosai sosai.
To sannan malamai suna cewa kamar yadda wato ainihin ya zo a cikin tafsirin Safi cewa babu wani littafi da ya sauka daga sama
Na'am.
akan ga wani annabi face farkon shi bismillah ne.
Allahu akbar.
Wannan kenan.
Na'am.
Sannan wasu daga cikin ma'abuta tarihi suna cewa a lokacin jahiliya, wato ainihin tun kafin fara sauka Alkur'ani mai girma, idan sun tashi rubuta wasiƙa suna rubutawa farkonta bismikallahumma.
Na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, bismikallahumma.
Yawwa, suna rubuta bismikallahumma.
Na'am.
To sai ya zamanto yanzu daga baya lokacin da Alkur'ani mai girma ya sauka, idan aka zo za a rubuta wasiƙa sai a lokacin da bismillahi majriha wa mursaha ta sauka, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya yi umarni a ringa rubuta bismillah, ba bismikallahumma ba, bismillah kawai iyana, saboda an ce bismillahi majriha ko wa mursaha.
Mursaha. Na'am, kawai iya nan. Na'am, bismillah. Haka ne.
To lokacin da kuma aya ta sauka, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ta sauka, sai ya ƙara yin umarni sallallahu alaihi wa alihi cewa a ringa rubuta Bismillahir Rahman
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am, iya nan.
Amma wannan, Malam Mustapha, ba fa a Ƙur'ani ba fa.
Akramakallah. Na gane.
Yawwa, dama shi Ƙur'ani ai tun farko dama ai ta sauka.
Ai kun yi bayani daman da farkon shirin cewa ita aya ce daga cikin jerin ayoyi ma.
Aya ce daga cikin Yawwa, daga cikin suratul, la aƙalla ka ce aya ce daga suratul Fatiha.
Farkon aya. Fatiha. Ƙwarai.
Kuma ko da ba aya ba ce, kaga dai in za a saukar da sura ai ana fara da Yawwa.
Ana fara da bismillah, ƙwarai.
To amma lokacin da innahu min Sulaimana ta sauka, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, sai ya umarni da a rubuta mi a rubuta, a ringa rubutawa a wasiƙu bismillahir rahmanir rahim.
Allahu akbar.
Kaga wannan ana magana ne kadai akan wasiƙa.
Sosai.
Da ana rubuta bismikallahumma, aka zo ma'aiki ya canza aka mai da shi bismillah, sannan aka koma bismillahir rahman, sannan yanzu daga ƙarshe aka koma bismillahir rahman
Rahmanir rahim. Haka.
A gani? To kaga bambanci nan Ƙur'ani, wannan kuma wasiƙa.
Haka.
Sannan an ruwaito daga Imam Rida alaihi salam yana cewa akan ma'ana kenan. Ma'anar ita bismillahir rahmanir rahim, yake cewa ma'ana bismillahi anni u'allimu nafsi bi alamatin min alamatillah.
Allahu akbar.
Wa hiya al'ibada. Imam Rida alaihi salam yake cewa zan yi wa kaina, kamar ma'anarta cewa tana nufin cewa zan yi wa kaina alama, wato wata shaida daga cikin alamomin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Mecece ita ce ibada.
Na'am. To ko akan gaban nan zamu dan tsaya a karan kallon sai mu je hutu.
To shi ke da Malam Kana so mu huta, Malam To babu damuwa insha
Mun dawo sai mu sake Eh, sosai, sai mu dan ƙara ɗora. Madalla. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, za mu dan je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi, da kafin mu tafi hutu mun shiga wato tafsirin ita wannan sura, inda malami ke mana bayani akan bismillah insha Allah. A kun biyo mu.
Na'am. To Malam Mustapha, Imam Rida alaihi salam ya yi bayani takaitacce mai ma'ana akan cewa ita bismillah, wato ni na yi wa kaina wata shaida ko wata alama daga cikin alamomin Allah subhanahu wa ta'ala, shine ibada. Wato duk inda ka ji na ce bismillahir rahmanir rahim, to zan bauta wa Allah ne.
Allahu akbar.
Saboda haka shi yasa ruwayoyi da dama suka zo akan farawa da bismillah akan kowane aiki da mutum zai yi.
da bismillah,
Ka gani? Sannan Imam Ali alaihi salam shi ma ya magana akan cewa suna ne mai kyau ga zati wanda yake ɗaukakakke. Shi bismillah, Allah ɗin kenan, Allah ɗin. Sannan dukkanin mutane suna komawa zuwa ga wannan suna ko kuma zuwa ga mai wannan suna domin bukatunsu da kuma fita daga cikin halaye waɗanda suke masu kunci da tsanani.
Allahu akbar.
Shi ne yake cewa to shi ma'anan, to ma'anar bismillah ni anni asta'inu bidhati ilahiyya allati la mathila laha fi jami'i umuri wa ahwali. Yake cewa ma'anar anan shine ni ina neman taimako da zati na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ina neman taimakon Allah, wannan zati wadda babu wani abu da ya kama da ita.
Haka ne.
Sannan neman taimakon nan a cikin dukkanin al'amurana da kuma yanayin da nake a ciki.
Haka.
A gani? Sannan Imam As-Sadiq alaihi salam a dangane da Ar-Rahman yake cewa, ga mun faɗi bismi suna, cewa ina yi wa kaina alama.
Haka.
Sannan Allah shine wannan wanda Amirul Mu'minin ya wassafa shi da cewa zati ne wanda yake muta'ali. Sannan wanda mutane suke komawa zuwa gare shi. Sannan Ar-Rahman fa. Ar-Rahman Shine Imam Sadiq alaihi salam yake cewa huwa alladhi wasi'at rahmatuhu,
Na'am.
huwa alladhi wasi'at rahmatuhu wa rizquhu.
Allahu akbar.
Ko? Falau a'rada al-ibadu an ta'atihi lam yamna'hum rahmatahu wa rizqahu.
Na'am.
Yake cewa ma'anar Rahman shine wanda da rahama shi da arzikin shi, wato abin da ɗan adam yake ci ya sha yau da gobe, to sun yalwata, rahama shi ta yalwata, kuma arzikinsa ma yalwata.
Allahu akbar.
Yake cewa Imam Sadiq alaihi salam, da a ce bayi za su daina bautawa Allah subhanahu wata'ala da biyayya a gare shi, to da ba zai hana su wannan rahama ɗin da kuma wannan arziki ɗin ba.
Arzikin ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
To wannan shine ma'anar Rahman daga wajen al-Imam alaihi salam.
Alayhi salam.
Ka gani? To kaga a nan kuma kamar yadda muke gani, ai ba kowa ne yake bautawa Allah ba a duniya ko?
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Bal gaba ɗaya kowa da kowa, kowa yana bashi, saboda
Amma rahama Allah ta kewaye gaba ɗaya. Kowa Allah yana bashi sosai. Shine mai bawa kafirai da muminai da kowa da kowa a duniya.
da kowa da kowa, da dabbobi da ƙwari da sauransu, kowa Allah yana azurta shi, ya ajiye, wato ya ajiye masa abin da zai wato ainihin ci ya sha, wanda abin da zai rayu da shi, illa iyaka menene ya rage ya harraka ko ya motsa.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Na'am, Allah ya ba da arziki, to amma kuma kada mutum ya ɗauka cewa tunda ko kaza ne misali Allah ba zai hana mutum arzikin shi ba, to amma ba a zaune ba kuma. Ko?
Sai an tashi.
Yawa, sai an tashi. Amma yanzu kaga ko dabbobi ai sun je sun motsa, sun tsuntsaye ma da suke yawo da fuka-fukai a sama, ai sun je nan sun tsinta sun je can.
Sosai. Sai sun fita. Ƙwarai kuwa sosai. Su ma sai sun fita ƙwarai.
To haka dai rayuwa Allah ya tsara ta dama.
Ƙwarai kuwa.
Ba ma'anarta shine kana zaune kawai sai kawai ka ga an kawo ma ajiye ma wannan, ba a nan ba, ba a wannan duniyar ba.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, sai dai a wata duniya ɗin Allah ta'ala.
Akwai ayar da take magana wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha sosai.
Rizquha. Na'am, to ka gani, to wannan kaga ɗaya ne daga cikin wannan hadisi ɗin zai iya ƙarfafar ko kuma zai zama ɗaya daga cikin tafsiran ita waccan aya ɗin.
Sosai. Sosai. Ƙwarai kuwa sosai.
Sannan yake cewa warrahimu huwa alladhi yatawalla shu'una dinina wa dunyana wa akhiratana.
Na'am. Na'am.
Shu'uni dinina wa dunyana wa akhiratina.
Allahu akbar.
Ko? Shine shi kuma rahim aka ce ar-rahman ar-rahim, to ar-rahim yana nufin cewa wanda yake jibanta al'amuranmu na duniyanmu, wato na rayuwarmu kenan, da kuma addininmu da kuma lahiranmu.
Na'am.
Ka gani? To wannan shine ɗaya daga cikin wato ainihin ma'anoni da aka yi wa ita Bismillahir rahmanir rahim.
Haka. Na'am. Allahu akbar.
Wannan a taƙaice kaga ba tare da an ɗauwala ba, an wato tsawaita bayani menene Bismillahir rahmanir rahim.
Gaskiya ne. Eh sosai.
Wato da wannan bismi ɗin cewa zan yi wa kaina shaida da wata shaida ta shaidoji na Allah ko alama daga alamomin Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce bauta.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Wato zan shi kuma Allah shi ne dai Allah.
Haka.
Yawa, Ar-Rahman shi ne wanda rahama shi ta yalwaci da kuma rahama shi da arzikin shi suka yalwaci komi.
Haka ne.
Ar-Rahim kuma shi ne wanda yake jibinta al'amuranmu na da duniya da lahira da kuma rayuwarmu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
To kaga kenan wannan shine ma'anarta a taƙaice.
Na'am. Haka.
To dangane da ita wannan aya, matsala
Na'am.
ko tawayewa za mu kira abun,
Na'am.
shine akwai magana da Imam Al-Baqir alaihi salam yake cewa saraku ayatan min kitabillah Bismillahir rahmanir rahim wa yanbaghi al-ityanu biha inda iftitahi kulli amrin azimin aw saghirin liyubaraka fihi.
Alayhi salam. Na'am.
Yake cewa sun sace aya daga cikin littafin Allah.
Na'am. Na'am. Su waye kenan?
Musulmai, wasu daga cikin musulmai, ko ba wai sun goge ta ba ne ba, yawwa, ba a aikata ta.
Akbar. Na'am. Eh, ma'ana ba a yin ta, ba a aikata ta. Sosai.
Yani an zo duk abin da ya kamata ɗan adam ya fara al'amari babba ko ƙarami, to ya kamata ka fara da bismillahir rahmanir rahim dan Allah ya yi albarka a cikin wannan.
Allahu akbar.
Sannan wannan saraku ɗin ishara ce zuwa ga wasu ba'alin musulmai da ba sa
In za su fara wani aiki.
yin bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah a sura.
Aha, na'am, na'am, na'am.
Za ka ji an ce Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, aka kai har ƙarshe. To ita saboda a nan dama juz'i ne nata.
Fatiha ɗin.
To amma ana gama wala dallin, sai ka ji an ce qul a'udhu bi rabbil falaq.
Ma'ana ba za a ƙara bismillah ba balle a shiga.
Babu bismillahir rahmanir rahim. To wannan nukta ɗin shine Imam yake ishara, zai zo insha Allah.
Na'am. Na'am.
Za mu zo faɗin wani abin da zai ƙara ƙarfafa wannan magana ɗin.
Haka ne, na'am.
To shine Imam yake ishara zuwa ga wannan sarago ayatan min kitabillah.
Allahu akbar.
A gani. Sannan a wata ruwaya ɗin shi ma, a waccan ita ta zo ne daga wato ainihin a tafsirin Safi ita ma.
Haka.
Sannan shi ya ambace ta ƙarƙashin ita tafsirin bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Sannan Imam Sadiq alaihi salam a dai wannan masdari ɗin, wato na wannan tafsiri ɗin, sannan yake cewa la tatrukuha wa in quri'at ba'da wa in qara'ta la tatrukha wa in qara'ta ba'daha shi'ran.
Alayhi salam. Na'am. Na'am.
Kada wato kada ka batta, kada ka bar karanta bismillahir rahmanir rahim ko da bayan ka karanta ta kuwa waƙa ce za a karanta.
Na'am.
Ka gani? Wato akan kowane al'amari ma za ka iya karanta bismillahir rahmanir rahim.
Haka. Za ka iya karanta bismillah. Na'am.
Kaga a nan Imam za mu iya fahimta yana cewa kai ko da waƙa ka zo za ka yi, to ka yi bismillahir rahmanir rahim.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Haka.
Sannan an ruwaito daga Imam alaihi salam amirul mu'minin yake cewa duk wani abu ko kullu dhibalin lam yuzkar fihi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar.
Na'am.
Yani duk wani al'amari wanda baya farawa da bismillahir rahmanir rahim, to wannan abun abtar ne, wato yankakke ne.
Yankakke ne. La ilaha illallah.
Menene ma'anar yankakke? Baya da albarka.
La ilaha illallah.
Shine abtar ana.
Subhanallah.
Wato tawayayye ne wanda baya da wani itibari, ba a kulawa da shi.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Kaga ɗaya daga cikin muhimmancin ta shi ma wannan, ita ma wannan ruwaya ɗin daga cikin tafsirin Safi.
Na'am.
To wannan kenan.
Haka ne.
To Malam Mustapha, a nan kaga wasu daga cikin ruwayoyi sun faɗi falala ita bismillah da kuma yadda take.
Akramakallah. Na'am.
To sai mu zo tambaya, me yasa sunan Allah subhanahu wa ta'ala? Me yasa wato in mun zo muke cewa bismillah, bismillah, bismillahir rahmanir rahim?
Haka ne. Na'am.
Me yasa? To wasu sun yi bayani kan cewa shi wanzar da ambato na mutum alama ce ta ƙaunar shi.
Na'am.
Ko?
Haka ne.
Yau da gobe, yau da gobe ambatan mutum, yawwa, to alama ce ta cewa kana ƙaunar wannan mutum.
Kai ta ambatar sunan mutum, eh, sosai. Gaskiya ne, ƙwarai kuwa sosai.
Sau da yawa wani lokacin ko da wani ambato ɗin na saboda ƙiyayya ne ko gaba, to wani lokacin yakan juye kuma ya zama ya tashi daga wannan mafhumin na gaba da ƙiyayya saboda yawan ta'amuli da mutum.
Gaskiya ne.
Yanzu misali mutum ne ko da zamantakewa ce yau da gobe, yau da gobe, wani ba sa jituwa, ba sa shiriwa, ba sa kaza, amma yau da gobe suna zaune, suna zaune, suna zaune, suna mu'amala, sai kaga kuma wannan gabar ta tafi.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne sosai.
Sai kaga kuma wala'alla ma abokantaka ta shiga, ƙila da faɗa ake.
Ƙwarai kuwa sosai, sosai.
To kwatankwacin wannan ne ambato na Allah subhanahu wata'ala yana nuna cewa a kana wato ƙauna Allah subhanahu wata'ala kuma kana son Allah ta'ala.
Na'am.
Idan misali aka haifa wa mutum jariri, sai ya je ya ɗauko wani suna da yake so, sai ya sa wa wannan jaririn, me yake nufi?
Shi jaririn.
Yana son wannan sunan na farko, sannan kuma yana son a ci gaba da ambaton sunan wannan.
Ma'ana yana son wannan sunan. Shi sa ya sa wa ɗansa.
Eh, shi yasa da yawa za a ga mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam, menene sunayensu?
Salam.
Su ne sunan Ahlul Baiti alaihimus salam, saboda ambatansu ya wanzu.
Na'am. Gaskiya ne.
Ana cewa Ali, ana cewa Hassan, ana cewa Hussein.
Har ya zama shaida ma ga su Mabiya Ahlul Bait.
Mabiya.
In aka haifo wa mutum ɗa ya sa mai suna ko ya sa mai suna Fatima ko ya da wasu sanansu, za su ce to ana ɗan Shi'a ne.
Yawa, ɗan shi alama ce kaga ta To alhamdulillah da wannan suna.
Ana kaza ne. Alama ce sosai. Ƙwarai.
A gani? To kaga a nan za mu ga cewa wanzarwar wannan ita ce da kuma ƙauna take da amfani.
Na'am. Haka. Sosai.
Saboda ambatan to Allah subhanahu wataala da muke ta ambatan shi bismillah, kaga shine wanzar da sunan da kuma ƙara ƙauna da soyayya ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
To wannan kenan. Kaga a nan sai ya zamanto cewa mutum ko da wani lokaci ya kasance daga cikin masu mai da hankali wajen ambatan Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Zikiri ne, tasbihi ne, dukan shi menene?
Haka ne.
Duk ambatan Allah ne.
Na'am.
Salatin ma'aiki ne, ambatan Allah ne. Karatun Alkur'ani ne, ambatan Allah subhanahu wataala ne.
Ambatan Allah ne sosai.
A gani?
Ƙwarai kuwa.
Kowane al'amari za ga an ce hatta in za ka shiga banɗaki, to ga yanda za ka ambaci Allah.
Allahu akbar.
Ka yi addu'a shiga banɗaki da sauransu. To da irin wannan zai zamanto shi yasa Allama Tabatabai yake cewa a nan akan cewa akan ma'ana yake cewa, ko da yake kafin maganar shi shine huna yabda al-insan kalamahu wa fi'lahu bismi a'azzi mahbubin wa ajalli mawjudin liyamnahu ash-shar'iyya wal baraka.
Na'am.
Yake cewa shi yasa mutum in ya zo misali zai karanta sura ce ko zai fara sallah, zai fara da duk ma ayyuka da zai fara da maganar shi da wani suna wanda ya fi ɗaukaka da kuma soyuwa da girmama ko a cikin wujudi gabaki ɗaya.
Na'am. Haka.
Saboda Allah subhanahu wata'ala ya bashi shari'iyya ta yin wannan aikin kuma ya bashi albarka.
Haka ne. Na'am.
A gani yake cewa wallahu ta'ala baqin sarmadiyun fa kullu maqtarana bismihi fa huwa baqin gairu abtar.
Na'am.
Wato duk abin da ya haɗu da sunan Allah to wannan abin zai wanzu, ba zai zamanto baya da albarka ba.
Gaskiya ne.
Yake cewa to huna a nan yake cewa wa alaihi, to a nan shi Allama Tabatabai yake magana la farqa baina an takuna al-ba fi bismillah lil ibtida'i aw lil isti'ana wa in kana ma'ana al ibtida arjah.
Na'am.
Yake cewa a nan babu bambanci. Misali ba ka san malamai in sun zo tafsiri sukan ɗauki Bismillahir rahmanir rahim tun daga ita ba ɗin, me ma ma'anar ba ɗin?
Eh sosai, eh sosai ƙwarai.
Ba ɗin nan lil isti'ana ne, neman taimako ne, yani ina neman taimako, ko kuma a'a ta ibtida ce, yani abda'u da sunan Allah nake farawa, ko kuma taimakon Allah misali.
Haka. Haka.
To shine ke cewa a nan babu wani bambanci. Ita ba ɗin nan a bismillah ko ta fara da ibtida ko kuma isti'ana duk ɗaya ne. Yake cewa duk da dai ma'anar a ibtida ɗin ya fi rinjaye, to amma dai ba wani bambanci.
Na'am. Haka. Na'am.
To wannan kenan Malam Mustapha dangane da ita Bismillahir rahmanir rahim da kuma me yasa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kowane al'amari namu na duniya da kuma na lahira.
Na'am akramakallah. Bismillah. Na'am. Haka ne. Gaskiya ne sosai.
To wannan shine sababi da kuma neman tabarruki da albarka na wannan suna wanda yake shine suna mafi wato ainihin daraja da ƙima da rinjaye a dukkanin wannan kauni da muke rayuwa a ciki.
Na'am. Haka. Sosai. Wasu malaman akramakallah suna ba da har sirrinta ita bismillah ɗin tafsiri su ce ana karanta ta kaza za a samu kaza, ana yin ta kaza za a samu kaza, in kaza naka yana ciwo za a samu kaza da sauransu.
Na za a samu kaza sosai. To ka gani, to kaga wannan shi ba mene ne?
Sai da falala sosai.
Saboda mi? Saboda Allah a ciki.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
Bismillahi arrahmani arrahim.
Ar-Rahim. Allahu akbar.
Ka gani? Duk da ka kwaɗaita masu kallo da
Akramakallah.
wannan da falala, to kuma za su so yawa to ala ayi hal fa'ida, kaga sai su nemi falalolin Bismillahir rahmanir rahim da wurudodinta domin biyan bukatunsu na duniya da na lahira.
Falala. Ko fa'ida za a ce. Sosai. Gaskiya ne ƙwarai. Gaskiya ne, gaskiya ne. Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa dukkanin al'umman musulmi bukatunsu, sannan ya ɗaukaka su akan maƙiyansu a duk inda suke.
Ilahi ajib ya rabbi ilahi. Ilahi ajib ya rabbal alamin.
To Malam Mustapha, za mu rufe shi ma wannan babi ɗin, za mu shiga wani abu ɗin daban.
Na'am. Akramakallah. Na'am.
Mun yi magana akan cewa ita Bismillahir rahmanir rahim yanki ne na surori ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, musamman ma ita Bismillahir rahmanir rahim Aya ce zaunanniya mustaƙilliya mai zaman kanta.
Wacce ita ce ta farkon Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
Aka yi bayani.
Amma a sauran surori ɓangare ne, wasu malaman suna cewa wani yanki ne na aya ta farkon sura ɗin.
Ma'ana wata bismillah ɗin wata take a cikin karatu a jere.
Misali yanzu idan ka zo ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim amma yatasaalun. To wannan Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin yanki ne na wannan amma ɗin.
Amma ɗin.
Wato ita ba sura ce mustaƙilliya ba, amma juz'i ne na ayar farko. Amma la aƙalla ka ce juz'i ne na wannan sura ɗin. Wato ba zai yiwu ba ka raba ta.
Shi sa wasu ƙari'ai ɗin suke yin bayani, musamman abin da ya shafi masu tajwidi da sauransu, cewar in ka zo za ka iya tsayawa
Aha, wannan na ahkamul waqfi wal ibtida da sauransu. Na'am, duk da ya sha bamban, amma dai misali in muka kaddara mu ce in muka ɗauki ra'ayin haɗewa da Bismillahir Rahmanir Rahim da farkon sura, to kaga ka haɗe kaman ka faɗi aya guda ne al misali, ko da ba lafzan ba, ko da kuwa ma'anan ne misali. Ala ayyi hal dai wannan wani ƙarin wata falala ɗin ce da kuma bayani a cikin abin da muke abin nan. To ita in muka duba za mu ga a cikin Alƙur'ani an rubuta duk farkon sura ko?
Haka ne.
Bismillah aya ɗaya. Suratul Fatiha Bismillahir Rahmanir Rahim aya ɗaya. Alhamdulillahi aya biyu.
Aya biyu.
Amma sauran surori Bismillahir Rahmanir Rahim sabbih isma rabbikal a'la aya ɗaya.
Aya ɗaya, ƙwarai Sosai.
Yawa. To almuhim an rubuta. Ko da an rubuta ta a matsayin aya farko ta surar wannan kamar a Suratul Fatiha, ko ba a yi mata lamba ba.
Haka ne.
To wannan shine zai baka, banda Suratul Tauba taba'an. Wannan shine zai baka cewa ita juz'i ne na kowace sura.
Gaskiya ne.
Inda ba juz'i ne na kowace sura ba, to da za ka ga cewa ba za a ringa rubuta ta ba.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa sosai.
Wannan musulmai sun kiyaye wannan cewa lallai Bismillahir Rahmanir Rahim juz'i ne na kowace sura, shi yasa suke rubuta.
Ko ita Suratul Tauba da ba a rubuta da ita ba, wani abu ne ya faru wanda ba a rubuta da shi ba.
Eh na'am, shi kaga dama shi ma wannan wani bahasi ne mai tsawo wanda zai zamanto dai insha Allah sai dai kila wasu lokuta din za mu iya yin ishara zuwa gare shi.
To a cikin minti 2 aka ramaka Sai mu karkare.
To shikenan. Eh, shi kamar yadda kuke magana a gurguje tunda lokacin ya ƙare, suratul Tauba da Anfali, wasu malaman suna cewa ita Suratul Anfal, Suratul Anfal farko ta ƙare sai Tauba ta fara.
Sai Tauba
To wasu suna cewa Suratul Tauba imtidadi ne na Suratul Anfal. Wato ainihin kaman in ka zo wannan menene ayoyin ƙarshe na Suratul Anfal. Ulul arhami ba'dhum
awla wa ulul arhami ba'dhum
awla bi ba'dhin fi kitabillah inna Allah bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah.
Allah.
To suna magana akan cewa shi ita Tauba ci gaba ne da masail ɗin cikin Suratul Anfal. Tunda dama duk gabaki ɗaya tana magana akan Anfal da yaƙoƙi, ita kanta Anfal ɗin, sannan kuma ta ƙare aka zo aka ce bara'atun minal. Kana jin dama an ce bara'atu, to ka san dama mas'ala ce yawwa wadda take abin nan.
To ka san wani abu ne. Sosai.
To sai ya zama aka haɗe, sai wasu malaman suna cewa wannan shine. Amma dai ala ayi hal mun san koma wata dalili ne da kuma hujja wanda a nan wannan bahasin namu na hal'ata in muka shiga to zai ɗauke mu tsawon lokaci na kammala ba.
Sosai, sosai.
Ɗaya daga cikin wato fuskoki da aka faɗa na dalilin da ya sa Suratul Tauba ba ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. To insha Allah yawa zama na gaba insha Allah sai mu ci gaba.
To za mu tsaya a nan. Sai Allah ya kai mu zama na gaba. To masha Allah, to muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah mai da ku gida lafiya. To masu kallon masu girma, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan. Za mu yi ban kwana da ku a madadin Sheikh Anas Abdallah da ya mana bayani. Ni Mustapha Sa'id da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.